Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Safa ke faɗa wa Marwa ta yi hankali da rayuwa, ta rungumi mijinta, domin Daɗi ba ƙaramin gata ya yi musu ba. Samun miji kamar Zahardin sai an tona. Ta yi ƙoƙari ta riƙe mijinta wanda ba shi da makusa tun kafin ta yi nadama kamar yadda ta yi. Ta ci gaba da ce mata ta san tana ƙin Zahardin ne kawai ba don ya gaza a wani gurin ba, sai dai kawai don yana yaron mahaifinta. To wannan ba shi ba ne, domin Zahardin mutum ne na ƙwarai wanda ya dace da kowace 'ya mace. Kuma idan bata gode wa ni'imar da Allah ya yi mata ba, to za ta gode wa azabarsa a ranar da bata da sauran wata dama da za ta gyara kuskurenta kamar yadda ita Safan ta yi. Ta ce kukan kurciya dai jawabi ne, mai hankali ne kaɗai yake ganewa. Marwa ta share hawayen idanta, jikinta yi sanyi sosai wanda bai taɓa yi a rayuwarta ba. To anan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Mami da Shahida Zardin ya tadda a falon ya zauna suka ƙara yi wa juna ta'aziyya, sannan ya ce da Mami, ko za mu iya tafiya yanzu? Gobe Litinin ina son ta koma makaranta gobe. Mami ta ce hakan yayi. Shahida, kirawo ta tafi. A yadda Shahida ta gansu face-face da hawaye ya taɓa zuciyarta, 'yan ƙannan nata sun sanya maransu damuwa mai yawa. Ba su taɓa ba ta tausayi ba sai yau. To ai gara su suna da mami da za su riƙa gani su ji daɗi, su kuwa fa. Ta juya musu baya tana ɗauke nata hawayen da 'yan yatsun da ta ce, Marwa, ki fito ku tafi, mijinki na jiranki. Da ƙyar ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta da sabulu, ta fito ta tadda su a falo cikin shirinta rataye da jakarta. Zahardin ya riga ta fita bayan ya yi wa mami sallama ba tare da ya iya haɗa ido da Marwan ba, saboda shi yanzu matsanancin tausayinsu yake ji. Duk wasu makaman yaƙin da ya tanada don daidaita sahun matar tasa ya neme su ya rasa. Yadda suka shaƙu da mahaifinsu har ya fi shaƙuwarsu da mami. Mami ta ɗago ido ta kalle ta, idanunta sun yi jawur, sun yi luhu-luhu duk da wanke sun da ta yi da sabulu. Ta yi mata kallo na zuciya da zuciya, wato kallon ƙauna na ɗa da mahaifi. Suka yi sallama ta bi bayan Zahardin. Mami ta kasa ce mata komai banda a gaida Hajiya Binta. Yana cikin motarsa, ƙafarsa ɗaya a waje, yana danna wayarsa ya hango ta fito, ya miƙa hannu ya buɗe mata gaban motar, ta shiga ta rufe suka ɗau hanya. Tunda suka hau titi babu mai ballantana a tsakaninsu. Da shirin ya ishe shi sai ya kunna karatun Alƙur'ani. Tafiya suke sannu sannu domin Zahardin baya gudu sosai. Ya ƙara ƙarfin esin motar, ya rufe tagogin motar waɗanda suke baƙaƙe wuluk, ba mai iya hango mutanen da ke ciki. Duk wasu ƙudurruka na ɓatanci da yake da su a kanta sai ya neme su ya rasa, sai tausayinta da yake ji kamar me. Zuciyarsa ta yi laushi da yawa. Yana tuna lokacin da shi ma ya rasa nasa mahaifin. Ƙaro karatun ma ya fasa, zai tabbata ne a servant ɗin Alhaji Aliko ɗan ƙasa muddin rayuwar shi. Zai kula da ‘yarsa duk da cewa ba ta son sa. Ya ji ya yarda ya amince shi yaron babanta ne kamar yadda take ikirari, to sai me? Yana yin fakin cikin garejin sa ta ɗauki jakarta ta fice ba tare da ta ce da shi komai ba. Ta wuce cikin gidansu, ainihin sassan inna ba flat ɗinsu ba, bata saba shiga ba, bata san hanyar ba. Sa kai kawai ta yi, ya kashe motar ya fito riƙe da hularsa a hannu da briefcase ɗinsa ya doshi ɗakin innarsa. Ya sha mamaki ganin Marwa ɗakin inna suna yi wa juna ta'aziyya. Da kuzarinsa ya shigo, amma ganin Marwa yau a ɗakin mahaifiyarsa sai ya ja ya yi turs a bakin ƙofa yana kallonta, don bai san da wacce ta zo ba. Inna ta ce, ka zo ka tsaya mana a kaƙe rere, in shigowa za ka yi ka shigo, idan fita za ka yi sai ka fita. Ya saki fuska sannan ya juya ya fice ya nufi ɓangaren su. Zuciyarsa ta yi masa sanyi a karo na farko tun zuwan ta gidan. Ba mamaki mutuwar mahaifinta ta fara ladabtar da ita. A yau sai ya samu kansa da zama a falo don kawai yana son ya ga gilmawarta. Daga shi sai singlet da shatnika. Ya jona kettle ya haɗa kofi a kofin tangaran ya zauna cikin kujera yana kurɓa kaɗan-kaɗan yana duba wayar hannunsa. Amma a zahiri hankalinsa baya kai, yana kan ƙofar falon. Da an jima sai ya dubi ƙofar shigowa ko za ta shigo, amma shiru. Shi kansa ya kasa gane kansa a kwanakin nan. Matarsa yake ji sosai cikin zuciyarsa tun bayan rasuwar Alhaji Aliko. Can sai ga ta shigo riƙe da mayafinta da jakarta a hannu. Ya ɗaga shanyayyin idanuwansa a hankali yana kallonta yana kurɓar kofi. Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kai.
Don ji ta yi kunya ta kama ta, don bata taɓa ganin namiji a haka ba, amma shi ɗin bai gane hakan ba, ko kuma ya gane ɗin ba damuwarsa ba ce. Ta zube shirgin hannuwanta ta yi kicin don samarwa cikinta abin da za ta ci. Danyin na ɗan wake ta yi, ta yi mata ta yi, amma ta ce a ƙoshe take, don ba za ta iya jefa waɗannan lunkuma-lunkuman abubuwan a bakinta su wuce maƙogaranta ba. Yana zaune nan duk ƙamshi ya cika masa hanci. Marwa rainon mami ce ta fuskar girki na zamani kala-kala, babu wanda bata iya ba. Inda ta sha bamban da Safna kenan, ita sai karatu da son tsarge jarabawa. Ta ɗebo ɗanyen nama a freezer, ta zuba a na'urar niƙa nama ta markaɗe shi, sannan ta juya a frying pan, ta sanya albasa, magi, tafarnuwa da curry ba tare da ta zuba ruwa ba. Ta sa wuta kaɗan, sannan ta kawo green beans kofi ɗaya ta zuba ta rufe. A gefe ta kwaɓa fulawa, ta yi filla-filla da ita, ta fara gasawa wanda za ta ci da sos ɗin da take yi. Cikin Zahardin in ban da ƙugi babu abin da yake yi, ga wani irin ƙamshi ya cika shi. Shiru-shiru bata fito ba, ta bar shi sai haɗiyar yawu yake yi. Dama muguwar yunwa ce ta sha shan kofi ɗin tun karin kumallon da ya yi a Kaduna bai ƙara sanyawa cikinsa komai ba. Can sai gata ta fito da plate a hannunta da robar lemo. Za ta wuce ɗakinta sai ya sha gabanta, ta ɗago da ido ta dube shi, sai ya rausayar da kai gefe ya limshe limsassun idanuwansa, sannan ya buɗe su a hankali a kanta. A lokacin ita kuma take kokawar kawar da idanuwanta daga gare shi. Ya ce, "Ni baki bani ladan ganin ido ba." Harara ta zabga masa ba tare da ta yarda ta dube shi ba, sannan ta ce, "Ban girka da kai ba. Ko da ni nake baka abincin." Ya yi murmushi ya karɓi plate ɗin hannunta ya bata hanya ya koma kujerar tsakiyar falon hankalinsa kwance ya soma cin abincinsa. Ƙarshen kulewa ta ƙulu. Ta juyo ta koma kicin, ta juyo sauran wani a plate ɗin ta zauna nan kicin ɗin tana cin abinta. Don kada ya sake kwacewa wahalarta ta zama haramiyarta, sai gashi ya shigo. Daga bakin ƙofar ya tsaya, ya ɗora hannunsa jikin ƙofar kicin ɗin, ya riƙe fankon plate ɗin da ke hannunsa. Ya mika mata plate ɗin, fuskarsa ɗauke da wani ƙayataccen murmushi wanda ya fitar da annuri mai yawa akan fuskarsa da sabuwar soyayya danƙare cikin ƙwayar idanuwansa, kamar almajiri yana bara. Ya ce, "Don Allah ina buƙatar ƙari." Yadda ya yi maganar cikin kwantaccen sauti, duk sai ya bata dariya. Yana iya hango siririn murmushi a siririyar fatar bakinta, amma bata ce da shi komai ba. Har ya saki ƙofar ya karaso ya tsuguna a gabanta, kamin ya zauna sosai ya sanya hannu cikin plate ɗinta suka ci gaba da ci tare. Wannan girki dai bata ƙoshi ko kaɗan ba, ita yunwar ma take ji, dole ta haƙura ta ƙyale shi. Don ba ta son magana ta tsawaita a tsakaninsu, don ta lura yau dai neman shiri yake yi ta kowace fuska, alamu sun nuna. Da suka kammala, hannunta ya kama ya wanke mata a cikin sink, ya janyo ta da hanzari suka nufi bedroom ɗinta. Ta ce, "To cika ni, guduwa zan yi ne?" Ya sassauta riƙon da ya yi mata, amma bai cika ta ba. Zama ta ya gefen gadonta ta ƙwace hannunta, ya jawo stool ɗin madubi ya zauna a kai daf da ita yana fuskantar ta. Ya ce, "Bayan rashin so sai menene matsalar ki a zama da ni?" Yadda yake magana kadai ya saukar mata da kasala, balle yadda hucin sassanyen numfashinsa ke dukan fuskarta. Ta samu kanta da rikicewa ta kasa amsa masa tambayarsa. Ya ce, "Ke nake sauraro," tare da ɗaga girarsa sama kaɗan alamar sauraro. A hankali ta ɗago ta dube shi, abin da ta gani cikin ƙwayar idonsa ya sanya ta kokwanton anya Zahardin ne. Ƙwayar idanuwansa ta nuna wani mutum da ke fama da azabtacciyar soyayya da ƙauna mai yawa. Amma dai kamar ba Zahardin ɗin da ta sani ba, mai ji da kai da rashin son wargi. Sai ita ma ta yi sanyi, goyoyinta suka sage ta ce, "Ni na ce ba na son ka?" "Kwarai, kin ce ba kya so na, saboda ni yaron babanki ne, babban goro sai magogin ƙarfe ko? Ko ba haka kika ce ba?" Haka kunnuwa na suka jiye min, ba wani ne ya zo ya gaya min ba. Za ta yi magana ya katse ta. "Ba na ƙalubalantar ki, na yarda na amince in ci gaba da zama yaronki, kuma mijinki, mahaɗin rayuwarki, kamar fiyayyen halitta da uwar gidansa na Khadija bintu Khuwailid. Idan har zaki bani wannan gurbin zan samu Marwa na tuna." Kunya ce ta kama ta kamar ta ce da ƙasar ta tsage ta shige. Magana zarar bono ta riga da ta fita, wanda ba ita ce tarbiyar da mahaifinsu ya ɗora sa a kai ba. Ta tuno dukan mutuwan da daɗi ya yi mata a lokacin da ta yi wannan furucin, ashe Zahardin ɗin ma ya ji. Sai ta soma ƙoƙarin yin repentant, ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Idan ni na ce ba na son ka, kai ma ai ba ni kake so ba, Safa kake so aka liƙa maka ne, don haka bai kamata ka ga laifina ba. Soyayya ba lallai ta faru a san da aka so faruwarta ba. Ita wata irin aba ce da ba ruwanta da lokaci, matsayi da dangoginsu, abu ce wacce ke faruwa a duk sanda ta so. Ta gudanar da tunani, ta sarrafa gangar jiki. Idan haka ne kenan ba da laifi don na ce ba na son wanda na san ba so na yake yi ba."
Cikin murmushi wanda ya ƙara ƙawata kyakkyawar fuskarsa ya ce, "In haka ne, we have the same problem, sai mu ƙirƙiro son mu tare mu rufa wa juna asiri, ta hakan ne kaɗai za mu sanya marigayi farin ciki a kushewarsa. Aurenmu babu rabuwa, mutuka raba ne, idan haka ne kenan dole mu mance baya mu fuskanci gaba. Mu yi gini akan sabuwar rayuwar da muka tsinci kanmu ba tare da waiwaye ba." Bata amsa ba, amma zuciyarta sanyi take, haka fuskarta ta nuna sassauci. Soyayyar Zahardin mijinta na kutsawa har cikin ɓargo da ƙasusuwanta. Ashe wannan shine Zahardin ɗin da take ƙalubalantar Safa akan tasoshi? Ashe ita soyayyar baka saninta sai ta zo kanka. Ashe shi Zahardin ɗin ba a san sa, ba a saninsa sai an ɗan yi kyakkyawar mu'amala da shi ko da ta ɗan lokaci ne? Ashe wannan ita ce soyayyar da Safa ta ɗanɗana amma take ganin bekenta akan rashin alkawari? Za ta iya fassara tata soyayyar da ma'anoni da yawa, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta kasa haɗa ido da Zahardin ɗin, wanda ke kallon yanayinta, yana binta da ido da zuciya, yana karantar weakness ɗinta. Tana da ƙarfin hali, tana da tsiwa, tana da son aji, amma ba ta da fawa a fannin soyayya. Abin nufi ba ta iya fan ƙarfinta, ba ta da juriya a fanninta. Mijin aurenta zai iya gane hakan, zai iya yin amfani da hakan ya cutar da ita ba tare da ta kare kanta ko ta ankara da hakan ba. Irinsu ne ake cewa da wuya su faɗa a soyayyar, amma idan ta same su ko ta zo kansu to ba su iya ta ba, suna yin ta ne da dukkan zuciya. Murmushi ya yi, irin murmushin nan mai miƙa buƙatar miji zuwa ga matarsa. Kowane sassa na zuciyarta da gangar jikinta na kaɗuwa, kaɗuwa mai ban mamaki irin wadda bata taɓa ji a rayuwarta ba. Kamar ya san abin da take ciki, ko da yake ya sani ɗin zai iya cewa nasa ya fi nata, tunda ita mace an halicce ta ne da kawaici da alkunya, wanda shi baya da shi. Sai ya miƙa hannu ya kama hannunta biyu, ya miƙar da ita tsaye, dukkaninsu dogaye ne tsayinsu ɗaya. Faɗin ƙirji kawai ya fita. Lokaci na farko da ya ja ta cikin jikinsa, hankali ya rungume ta ya sanya hannu cikin sumar kanta, cikin wani salo na ƙwarewa da sanin weakness ɗin dukkan wata lafiyayyar mace. Banda karkarwa babu abin da take yi, cike da tsoro, fargaba da razana na rashin sabo. Sai dai duk wata gaba ta jikinta ta amshi saƙon da Zahardin ɗin ke aikawa ta cikin gashin kanta zuwa ga sassan jikinta. Karo na farko a rayuwarta da ta tsinci kanta a wata duniya ta daban da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Kalli 'ya'yan Hutu wanda hutu bai sa sun kauce wa tarbiyya ba. Madalla da wannan uba na gari, Allah ya nuna maka aikinka har makwancinka. Haka Zahardin ya faɗa cikin zuciyarsa yana rungume da amaryar tasa, wadda yake kallo tana barci sadidan ta hasken farin wata wanda ya ratso ta cikin share-sharen farin labulen ɗakin barcinta. Ya rungume matarsa sosai cike da so da ƙauna, haɗi da godiya ga Allah tare da yi wa Alhaji Aliko addu'a. Wannan ta mallaki dukkan abin da yake so matarsa ta kasance tana da shi ko mafi. Ya yarda soyayya ba ita ce abu mafi muhimmanci a cikin aure ba. Akwai wasu abubuwa da yawa bayanta. Neman zaɓin Allah a duk sanda maganar aure ta taso, albarkar iyaye, bin shawarar na gaba musamman uwa, da rashin nuna gaggawa akan abin da mutum yake so. Ta yi juyi a hankali ta buɗe idanuwanta wanda ke cike da barci da gajiya. Suka haɗa ido, kunya ta kama ta. Zahardin ɗin sai ya ƙara limshe mata idanu, ta sanne kanta cikin yalwatacciyar sumar da ta cika ƙirjinsa. Zuciyarta fal da so da ƙaunar mijinta wanda ya siya dukkan wata soyayya da Allah ya halitta wa ɗan adam a cikin zuciyarsa a dare ɗaya kacal. Ta limshe ido, hawaye suka zubo, zuciyarta cike fal da so da ƙaunar mijinta da ya mamaye 90% na zuciyarta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Bayan ta gama wanka ta yi sallah ba tare ta cire hijabin sallar tata ba, ta cin masa a kicin yana ta kiciniyar sama masa abin karin kumallo. Yana sanye ne da wasu kaya ruwan makuba, kanta a ƙasa ta shigo kicin ɗin ta ce, "Da ka bari ai zan yi." Ya aje dankalin da ke hannunsa ya iso gare ta, ya zagaye ta da hannayensa, ya kwantar da kai a kafaɗinta. "Ya zan ɗora miki gajiya a tsayin dare baki ɗayansa kuma in ɗora miki aiki, hakan ai zai zama rashin adalci." Cikin matsananciyar kunya ta ce, "Na huta sheka, ka je zan ƙarasa. Wannan ai ba aikin ka bane, ban taɓa ganin daɗi yana taya mami aiki a kicin ba. Ni nake taya ta, ni da su DJ." Dariya ta bashi, amma bai bata ba. Kallonta kawai yake yi, sai ta sa hannu cikin nasa ta karɓi wuƙa da dankalin da ke hannunsa. Ya harɗe a gefe yana kallon yadda take girkinta cikin ƙwarewa. Mamaki falaransa don bai zaci ko kicin tana shiga ba, a yadda yake kallon takunta ya kuma fassara ta. Don ko lokacin da suke off campus ya lura Bayola take sawa ta yi mata komai, ya ci gaba da kallonta yana tunani masu yawa a kanta.
Ta juyo suka haɗa ido, har zuwa lokacin ya kasa ɗauke ido a kanta. Cikin shagwaba ta ce, "Ni dai dan Allah ka tafi, idan kana kallo na haka sai ka sa na ƙone ko na yanke." Yayi yar dariya ya juya yana cewa, "Na fita, ranki ya daɗe." Shawa ya je ya sakar wa kansa, sannan ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Yana taje sumar kansa ta shigo ɗauke da ƙaton tire, ta ja tebur ta ɗora, tana satar kallonsa ta gefen idanta. Ba ƙaramin burge ta Zahardin ɗin nan yake yi ba wajen dressing, ba tun yau ba, tun sanda yake zuwa gidansu na makaranta. Domin mutum ne da ya san sirrin dressing iri-iri, duk irin dressing ɗin da ya yi kuma karɓar jikinsa yake yi, ya dace da zubin halittarsa. Ƙara juyawar nan da za ta yi suka yi ido huɗu, ta yi saurin ɗauke idanuwanta. Da sassarfa ta juya za ta fice, ya riko gefen mayafinta ba tare da ya juyo ba. "Bayan da za ki je sai kin gaya min me kike kallo." Cikin sauri da sarƙewar murya ta ce, "Ni ba abin da nake kallo." Sai ya rungume ta yana kwaikwayon yar muryar ta ya ce, "Da abin da kike kallo mana, Zahardin kike kallo, kuma shi ɗin mijinki ne, mahaɗin rayuwarki na har abada. Babu laifi a cikin hakan, kalle ni ki more. Ni ma tuɓe wannan zirbe man hijabin na kalle ki cikin hasken safiya in more. Wata rana irin yau na zuwa da zaki buɗe ido ki ga kin cika gidan nan da 'ya'yan Zahardin, har ki aurar da su ki goya jikokinsu. To wace kunya ce ma ta rage bayan abin da ake wa kunyar Zahardin ya kawar da shi gaba ɗaya a jiya?" Ya faɗa tare da juyowa gaba ɗaya, domin da ya juya mata baya ne riƙe da gefen mayafin nata kamar ta rusa ihu don kunya. Shi kam alkunya tana burge shi, ya janyo ta ya rungume ta gaba ɗaya. Ya soma kisan karan hancinta da bakinta yana gaya mata kalamai masu nauyi da suka fi ƙarfin biro ya rubuta. Sai bayan wani lokaci ne ya bari suka yi kalacin tare. Ta koma kicin ta ɗauko flas ɗin da za ta zuba wa Inna don Rabi'a ta koma makaranta. Ta je ta kai mata har ɗakinta ta gaishe ta. Ba ƙaramin jin daɗin hakan Inna Binta ta yi ba, don dama ita bata ɗauka da zafi ba, bata sa mata ido ba, tunda ta san yadda auren ya kasance. Ramar da Zahardin ke ta yi a lokacin ita ce tafi damunta, ita da kanta ta lura yarinyar ta sako don kanta. Ta janyo kula cike da ƙosai da soyayyen dankalin Hausa, ta ce ko za ta ɗiba, ta ce, "Na ƙoshi Inna, amma bari na kai wa yayan Rabi'a ko zai ƙara." Ta ɗebi kaɗan a plate ta rufe, ta sanar da ita yau za ta koma makaranta. Inna ta yi musu addu'a mai yawa. Ta koma ɓangarenta, ta tarar Zahardin ya gama shiryawa, ita kaɗai yake jira. Ta ɗauko jakarta da mayafi da wasu takardu cikin fayil ta janyo ƙofar. Suka yi wa Inna sallama, bakinta ya ƙi rufuwa da ganin sauyukan da bata zata ba a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Tabbas mutuwar mahaifinta kaɗai yasa ta shiga taitayinta, ita kanta Marwa yanzu duniyar tsoro take bata, saboda rashin tabbas na rayuwar da ta gani. Shi ya taya ta ta gama registration ɗinta na sabuwar shekara, duk da makara ta zo ya maida ita gida. A ranar ya juya Kaduna don yana da ayyukan da ke jiransa a ofis masu ɗimbin yawa. Ya bar mata motarsa ɗaya don zuwa makaranta. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba don jin ci gaban wannan labari. Ci gaban wannan labari.